الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Talata, 20 daidai ga watan Ramadan, shekara 1436 bayan hijirar manzan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 7 ga watan 7 shekara ta 2015 miladiya. Daga nan masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, inda muke gabatar da karatun Alkur'ani mai girma domin albarkar wannan wata da muke ciki mai albarka. Muna roƙon Allah mana albarka a cikin wannan wata da albarkar Alkur'ani. Muna karatu a cikin Suratul Ma'ida. Mun tsaya mun karanta waɗansu ayoyi, to amma lokaci bai bamu dama mun karkare bayani a kansu ba, tun daga kan aya ta 64 har zuwa wato abin da aka karanta na aya ta 66. Alarama, karanta mana su yanzu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود يد الله مغلولة، غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا، بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء، وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا. وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة، كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله، ويسعون في الأرض فسادا، والله لا يحب المفسدين. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم، منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
Allah ya bada lada. Wannan aya da aka karanta, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa qalat al yahudu yadullahi maghlula, mun fassara ta kuma mun dan yi bayani akan tafsirinta. Abin da ya rage shine faɗar fa'idoji da ake tsatsafowa daga cikinta. Mun fassara wannan aya muka ce Ubangiji ya ce wa qalat al yahudu yadullahi maghlula, Yahudawa sun ce hannun Allah a kankame take, hannun Allah a kankame yake. Sai Allah ce ghullat aidihim, hannayensu ne aka kukumce su. Walu'inu bima qalu, kuma an tsine musu bisa abin da suka faɗa na rashin kunya da kuma nuna fitsara da reni ga Ubangiji. Bal yadahu mabsutatan, Allah ya ce ba haka bane, hannayen Allah a shimfiɗe, a miƙe suke, a sake suke. Yunfiqu kaifa yasha, yana ciyarwa, yana bayarwa, yana sake arziki yanda ya ga dama. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Abinda aka saukar maka, a madadin ya ƙara musu imani, da yawa daga cikin su zai ƙara musu tughyanan wa kufra, shine tajabburan wa juhudan, sai dai ya ƙara musu girman kai, ya ƙara musu shishigi, ya ƙara musu wuce gona da iri, kuma ya ƙara musu kafirci da musu. Wa alqaina bainahumul adawata wal baghdha'a ila yawmil qiyamah, kuma mun jefa gaba da adawa a tsakaninsu har zuwa tashin kiyama. Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah, ay kullama ash'aru naral harbi wal fitna, wa kullama abramuha atfa'aha Allah wa radda kaidahum alaihim. Duk lokacin da suka so su kunna wata fitina, su jawo wani bala'i, su jawo wata musiba da za ta kawo rashin zaman lafiya ga musulmi, Sai Allah ya mayar musu da aniyar su akan su. Wa yas'auna fil ardi fasada, suna ƙoƙarin watsa barna a bayan ƙasa. Wallahu la yuhibbul mufsidin, Allah kuma baya son masu barna. Wannan ayar, abinda muka ce shine ya nuna wato yawan nisa na kafirci irin na Yahudawa da har suke faɗar wannan kalma game da Ubangiji. Faɗar kalma ta reni ga Ubangiji Maɗaukin Sarki kafirci ne kai tsaye. Duk wanda ya faɗi kalma ko wannan ko makamanciyar wannan da take nuna ƙasƙanci ga Allah, domin musanta wato siffofin Allah ne. Siffofin Allah dukansu na kamala ne, amma ka ce siffar Allah ko zatiya ko fi'iliya, kamar yanzu da suka ce yadullahi maghlula, al-yad siffa ce daga cikin siffofin Allah zatiya wadda take da alaka da zatinsa. To su ce hannun Allah a kukumce take, hannun Allah a kame yake, kamar yadda mutane suke iya kame hannu su ki bayarwa. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik. To su ce Allah ma haka ne, Allah ya kame hannunsa ya ki bayarwa. Wannan nuna wulakanci ne ga Ubangiji. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Duk wanda suke cutar da Allah ko su zagi Allah ko su zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsine musu a duniya da lahira. Don haka wannan aiki aiki ne na tsinuwa. Shi yasa Allah ce wallo inu bima qalu, duk wanda ya haka Allah zai tsine masa. Duk wanda ya zagi Allah da duk wanda ya zagi annabawan Allah, to tabbas Allah ya tsine masa. Kuma yana daga cikin laifukan da in mutum ya aikata ko ya tuba sai an masa hukunci. An fahimta? Wa qalatil yahudu yadullahi maghlula. Sannan wannan muna fahimta daga ciki cewa ashe Allah Maɗaukakin sarki ya siffantu da siffar hannu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce Yahudawa sun ce hannun Allah a kukumce ke, sai Allah ya ce ba a kukumce ke ba, hannayensa a sake suke. Kenan ya tabbatar da cewa yana da hannu ɗin. An fahimci wannan ko? Wannan wani abu ne da ya kamata mu ɗan yi bayani a kansa, domin matsala ce da take da alaƙa da aƙida. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana bal yadahu mabsutatan, hannayen Allah a sake suke, a miƙe suke, a shimfiɗe suke, yana ba da arziki. Bi ma'ana saha, ya sake su domin ba da arziki, sakewa wa kowa yana cin gajiya, amma yana rabawa wanda yanda ya dace ne, sai a bawa kowa daidai bukatarsa kuma daidai dacewa, bisa ga hikimar Ubangiji, yanda ya ga ya dace a baka haka za a baka. To Allah Maɗaukakin sarki, ba muna kafa hujja da abin da Yahudawa suka ce hannun Allah a kame yake, muna kafa hujja ne da abin da Allah da kansa ya ce bal yadahu mabsutatan. Yana ba da amsa ne, ya ce yana da hannu amma hannunsa a sake yake, bayan da suka ce a kame ba. Mutane dangane da fassarar wannan maganar da take da alaƙa da siffar Allah, a ce Ubangiji yana da hannu ko a ce Allah yana da fuska, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, tabaraka ismu rabbika dhul jalali wal ikram, wannan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, da kuma sauran siffofi da Allah madaukin sarki zai jingina wa kansa daga cikin siffofi na zati. Mutane sun kasu kashi biyu wajen fassara su, ko kuma kashi uku. Fassara ta farko ita ce fassarar waɗanda ake ce musu almushabbiha, waɗanda za su ce Allah yana da hannu kamar yadda ka ji ya faɗa, kuma irin yadda hannunmu yake. Wannan su ake ce musu almushabbiha. Kashi na biyu su ne wanda ake ce musu almu'attila, su ne wanda za su kore su ce ba haka ba, ko kuma sun su almu'awwila, wanda za su yi tawilin maganar. Wayannan da yawa daga cikin ƙungiyoyi na ƙungiyoyin da suke jingina kansu a musulunci tun da sun fada a cikin wannan. Akwai Jahmiya, akwai Mu'tazila, akwai Ash'ariya. Su ne waɗanda su kuma sai suke fassara aliyad, tunda Allah ya ce aliyad dole su ce aliyad, amma me ma'anar aliyad? Sai su ce ma'anarsa alquwa ko kuma ma'anarsa wato abin nan an-ni'ma wal ata. Tunda an samu Larabawa suna amfani da kalmar aliyad suna nufin quwwa, an samu Larabawa suna amfani da kalmar aliyad suna nufi an-ni'ma, te sai su ce yadullahi maghlula ko kuma bal yadahu mabsutatan, Sai su ce quwwatuhu, ana magana akan ƙarfin Allah da ƙudurarsa a shimfiɗe yake, ko kuma a ce ni'imar Allah ake nufi ba hannun Allah ake nufi ba. Kuna gane wannan maganar? Ina mana wannan bayani ne saboda inda a ce muna zaune akan fitirar da Allah ya halicce mu dukanmu, da ba don an samu irin waɗannan bambance-bambance na waɗansu da suka saba a wajen fassara ayar ba, da ba buƙatar sai mun yi wannan bayanin. Saboda abu ne wanda zaka ji kamar baka buƙatar sai an gaya maka shi, tunda ana magana ne akan Ubangiji, magana akan Ubangiji kuma ba abun wasa ba ne. To amma me yasa ake buƙatar wannan? Shine saboda an samu almu'attila, an samu almushabbiha. To shin za mu kasance daga cikin wanne ne daga cikin su? Kaga dole mu yi bayani. To ba za mu zama daga cikin kowanne ɗaya daga cikin su ba. Za mu ɗaya zama daga cikin almuthabbita, waɗanda suke tabbatarwa amma kuma yuthbitunahu ala haqiqatihi biduni ta'tilin wala tashbihin wala takyifin wala tamthil. Sai dai a tabbatar da shi ba tare da an ce ga yanda yake, ba tare da an kwatanta shi ba, sai dai a ce yanda Allah ya faɗa gundarin larabcin haka yake, kuma fassarar larabcin alyadu shine hannu. To tunda Allah ya ce hannu hannu ne, amma ba tare da an ci gaba da bayani ba, ba tare da an ɗora a ce yaya hannun yake, ko kuma a ce ba hannu ba ne ni'ima ce. A'a, tunda Allah ya ce hannu, Allah yana jin larabci ya san ma'anan ni'ima bai faɗa ba. Allah ya san ma'anan kuwa da larabci bai faɗa ba, sai ce hannu. To hannun da Allah ya faɗan nan hannu ne a yanda yake, amma irin hannunmu a'a ba irin namu ba, irin wa? Irin na Allah. Jama'a an fahimci wannan? Wannan wani abu ne mai muhimmanci a cikin aƙidar addinin musulunci. Wannan abun da na faɗa shine aƙidar Ahlus sunna wal jama'a qatibatan, cewa duk abin da Allah ya faɗa ya jingina wa kansa ya ce yana da kaza, to yanda Allah ya faɗa haka za mu ce mu bar shi akan yana da shi, amma ba tare da ƙwaƙwalwarmu ta tuna ko ta auna yaya abun yake ba, ballantana mu kai ga cewa ko mu shabbaha da irin namu ko kuma mu ce a'a babu. Ƙoƙarin ka tuna shi ka kwatanta shi da naka shi zai sa har ka yi nisa sai ka fara tuna irin naka, sai ka ce to tun daga irin naka kaskanci ne a ce Allah yana da irin naka, sai ka ce to bai da shi. Wannan kuma ka jawo kanka matsala, saboda ka kwatanta Allah da tunanin irin hannunka, shi yasa sai ka zo ka ce ka hana shi, shi bai da shi. Ko kuma ka kwatanta Allah da irin naka sai ya zama ka wuce gona da iri, ka ce irin naka ne. To me ya kamata ka yi shine ka yarda tun da ya faɗa, amma kar ka kwatanta. Jama'a an fahimta? Siffofin Allah kamar yadda mai risala yake gaya mana, Allah ya masa rahama, yake cewa wala yablughu kun hasifatihi alwasifun. Siffofin Allah iya haƙiƙanin ƙarshen yanda suke a haƙiƙanin su ba wanda zai iya kaiwa ya gane su, amma za mu yi imani da su ne a yanda muka ji su. Duk yanda ƙwaƙwalwarka ta kai ga basira ba za ka iya gano haƙiƙanin yadda siffar Allah take ba. In Allah ya ce yana da kaza, ka tabbatar haka yake, amma ka iya kwatanta shi da irin naka ko ka kwatanta shi da yaya kwakwalwarka za ta yi ɗauka, kwakwalwarka ba ta kai yadda za ka iya gane hakikanin yadda siffar Allah take ba. Jama'a an gane wannan da kyau? Don haka Ubangiji maɗaukakin sarki a nan ya tabbatar mana da cewa yana da hannu. To amma a nan Allah ce mana bal yadahu mabsutatan, ya ce hannayensa, sai ya kawo shi musanna guda biyu. A farko kuma ya ce yadullahi maghlula, suka ce hannun Allah, nan kuma menene? Mufrad ƙwaya ɗaya. A wani wuri a cikin Alkur'ani Allah zaka ga ya kawo jam'i akan hannu. Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Mutane ba sa ganin yadda muka halitta musu daga cikin abin da muka halitta da hannayenmu, sai kawo shi da jam'i. Dabbobi na gida, fahum laha malikun, mutane sun mallake su, suna cin amfanar su. To sai Allah ya kawo da jam'i. To wanne ne za a ɗauka? Na farko dai mun wuce wannan wurin tunda Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da cewa yana da hannu. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa sun tabbatar mana. Misali daga ciki shine hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda yake cikin Sahih Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune sai wani mutum ya zo wurinsa, sai ce masa ya Abal Qasim. Wannan mutumin ba Yahude ne amma malami ne daga cikinsu. Sai ce masa inna Allah ta'ala yumsiku samawati yawmal qiyamati ala isbi. Yace ya kai Abul Qasim, Allah madaukakin sarki Zai riƙe sammai ɗin nan gaba ɗaya a ranar kiyama akan yatsa ɗaya. Wal ardina ala isbi, sannan Allah zai riƙe ƙasai gaba ɗayansu akan yatsa ɗaya. Wal ma'a wathara ala isbi, sannan Allah zai riƙe ruwa duk da ka gani na duniyan nan da kuma duk garin ƙasa, Allah zai haɗa gaba ɗaya sai ya riƙe su akan yatsa ɗaya. Wasa'iral khalqi ala isbi, sannan duk sauran halittun Allah, Allah zai tara su akan yatsa ɗaya. An gane ko? Thumma yahuzzuhunna, sai Allah ya jijjiga su. Fa yaqulu, sai Allah ya ce anal malik, ni ne mai mulki wanda na isa na ƙasaita. Fa dahika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sam da ya ji wannan sai ya yi dariya, ta'ajjuban mimma qala al-habr wa tasdiqan lahu. Manzon Allah san ya ji mamaki cewa ba Yahude ne ya san wannan abun, wa tasdiqan lahu, kuma yana gaskata cewa wannan maganar gaskiya ce. Summa qara'a, sai manzon Allah sam ya karanta ayar da take daidai da abun da ba Yahudan ya faɗa, shine wa ma qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah was samawati matwiyatun bi yamini subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai karanta wannan aya, wa ma qadarullaha haqqa qadari. Mutane ba su girmama Allah girman da Allah ya dace da shi ba. Allah ya wuce wasa, girman Allah ya wuce tunanin mutum. Wal ardu jami'an qabdatuhu, ubangijin nan duk ƙasa a duniya, duk ƙasa nan da kake gani, dukkan su guda bakwai ɗin nan, qabdatuhu yawmal qiyama, Allah zai damƙe su gaba ɗaya, damƙa ɗaya kawai Allah zai damƙe su. Wasamawatu matwiyatun bi yaminihi, sammai kuma gaba ɗaya Allah zai naɗe su kamar yadda ake naɗe tissue paper, haka Allah zai naɗe su. Yawma natwi sama'a ka tayyi sijilli lil kitab ko lil kutub, haka Allah zai naɗe shi, ya naɗe sammai gaba ɗaya, sannan ya damƙe ƙasa bi yaminihi, a hannunsa na dama. Ya girman Ubangijinmu yake, jama'a! Haka Allah zai damƙe ƙasa, ya haɗa sama, ya naɗe su, ya damƙe su a hannun dama. Wannan sama da ƙasan gaba ɗayansu qabdatuhu, kamu ɗaya ne a wurin Allah. Wannan ayar Qur'ani ne muke karantawa, kuma wannan hadisin yana cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. Wannan ya tabbatar mana da cewa lallai Ubangijinmu yana da me? Yana da hannu. Amma kamar yadda ka ji abun mamaki akan yadda Allah zai kama sama da ƙasa, ko yadda ka ji a cikin wannan hadisin yadda Allah akan yatsa zai riƙe sammai, akan yatsa zai riƙe ƙasai, akan yatsa zai riƙe ruwa gaba ɗaya, akan yatsa zai riƙe sauran halittu, ka san Ubangiji ya wuce wasa. Ka san kuma an ce wannan hannun ba irin hannun wasa ba ne da zaka tuna shi ballantana ka kwatanta shi da naka, kuma ba hannun da ya kai ka kore shi ba ne. Wannan hannu ne da ya fi ƙarfinka kuma ya fi ƙarfin tunaninka. Tabarakallahu rabbul alamin. Jama'a, ana fahimta? Hadisi na gaba shine hadisin da yake cikin Sahih Muslim daga Abdullahi bin Umar ne, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa. Ubaidullah ibn Muqsim shine ya ce na ga Abdullahi ibn Umar yana ba da labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da manzon Allah yake cewa ya'khudullahu azza wa jalla samawatihi wa aradihi biyadai. Allah maɗaukakin sarki zai riƙe waɗannan sammai ɗin nasa da ƙasai ɗin nan nasa, zai riƙe su da hannayensa guda biyu. Fa yaqulu ana Allah, sai Allah ya ce ni ne Allah. Lallai kuwa kai ne Allah. Tabarakta wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Wa yaqbidu asabi'ahu, sai Allah ya damƙe yatsunsa, wa yabsutuha, kuma sai Allah ya sake su, sai ce anal malik, ni ne mai mulki. Hatta nazartu ila al-minbar yataharraku min asfali shay'in minhu. Abdullahi bin Umar ya ce har na ga mumbarin manzon Allah sallallahu alaihi yana jijjiga lokacin da manzon Allah yake wannan bayanin. Hatta inni la aqul, har ina cewa asaqitun huwa bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yau wannan mumbari kamar zai faɗi da manzon Allah. Lokacin manzon Allah yana wannan maganan yana jijjiga mumbarinsa, har mumbarinsa daga ƙasa yana jijjiga kamar zai faɗo. Wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito. Jama'a, dukkan magabatanmu tun daga kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa tabi'an da suka biyo bayan su, almajiransu, zuwa tabi'ut tabi'in zamanin su Imamu Malik ibnu Anas, Imamu Daril Hijra, da duk waɗannan mutane guda huɗu da duniya take bin masabobinsu, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Ash-Shafi'i da Imamu Ahmad ibn Hanbal, da sauran shugabanni na wato Musulmi a aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a dukkan sun yi ijma'i cewa in Allah ya faɗi abu a cikin Alƙur'ani na siffarsa, haka ake tabbatar masa ba tare da an kwatanta ba kuma ba tare da an kore ba. Ba za ka kore ba, za ka tabbatar, amma ka tabbatar kuma ba za ka kwatanta ba, shikenan. Suna cewa amin ruha kama ja'at, yanda ka ji shi haka da ka faɗa, kuma ka ce huwa ala haqiqatihi, haƙiƙaninsa yanda Allah ya faɗa haka ne. Wata rana Imamu Malik yana zaune a cikin masallaci yana karatu, sai wani ya zo ya ce masa Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi. Sai ce kai fastawa, ya daidaitan yake? Imamu Malik ya ce daidaito kan kowa ya san me ma'anan daidaito, alistiwa'u ma'lum, kowa ya san me daidaito, haƙiƙaninsa yanda aka sani haka ne. Wal kaifu majhul, amma yaya yake kuma irin na Allah ba wanda ya sani. Saboda kai in an ce ka daidaita to ko ka zauna ne ko ka kwanta ko ka tsaya. Allah madaukakin sarki kuma ba za ka tuna wannan ba game da shi. Sai ka ce ya daidaita, amma ya za ka yi ka tuna? Kai ne in ka daidaita ka zauna, shi kuma Allah ya ce ya zauna. Allah ya daidaita, ya yake, ina ruwanka da za ka tambaya ko da za ka yi nisan tunani? Nisan tunani shi zai sa ka ce to tunanin ya baka irin naka, don haka bai kamata a cewa Allah ba, sai ka kore. To wannan tunanin ne tun farko sai kar ka yi. Jama'a an fahimta? Matsalar da take damun mutane akan babin siffofin Allah da yasa har aka samu mutane sun kakkasu, har aka samu wato mutanen da suka bi layin yan bid'a suka yi nisa a ciki, suna zagin Ahlus sunna, suna ce musu mujassima, suna cewa suna mai da Allah gangan jiki ko suna mai da Allah mutum. Wallahi damsul basirati ne ta kama su. Allah ka raba mu da ciwon damsul basirati. In ba damsul basirati ba, in ana magana akan siffofin Allah suna zurfafa tunaninsu ne. Ana ce hannu sai ya tuna nasa wannan abu, wannan abun banza, ana magana Ubangiji ka tuna wannan abu. In an ce fuska sai ya tuna nasa ko ya tuna da wani mummunan da ya sani, sai ya ce wannan shine Allah. Wannan shi zai jawo mutum har ya fara wannan, sai zo ya ce to babu, saboda kada a kawo wa Allah na ƙasa. Ka tuna wani na ƙasashe ne, shi yasa ka tuna haka sai ka ce babu wa Allah. Yanzu akwai abubuwa da zan bamu misali waɗanda mun san su haka ne suke haƙiƙa, amma ba ma kai zuciyarmu nesa wajen tuna su, sai mu bar su saboda muna respecting ɗinsu, amma sai mu ƙi respecting ɗin Allah sai mu kore. Yanzu kowa daga cikinmu ya san idan mahaifinsa da mahaifiyarsa sun kulle ɗaki, a tunaninsa ya san akwai wani abun da ake yi, ko ƙarya nake yi? Amma kakan tsaya kana tuna wannan abu saboda respect, ba za ka tsaya kana wani tunawa ba, kuma ba za ka je kana ba da wani labari ba ballantana. Kuma inda za ka zo ka ce ba sa yi, ƙarya kake yi. In ka ce da gaske ne, in ka ce suna yi kuma ka rena su. In ka ce ba sa yi, ka kawo na ƙasa, ka kawo tawaya ne. Ta yaya kai ka zo duniya, kai shege ne? Amma akan Ubangiji sai mutum ya ta zurfafa tunani. In an ce Ubangiji yana da kaza, ka yarda sai kai shiru. In Allah ya tambaye ka sai ka ce kai ka faɗa a Ƙur'ani, shikenan magana ta ƙare. Amma in ka ce baka da shi, sai Allah ya tambaye ka kuma ka ce wa Allah me? Sai Allah ya ce gashi na faɗa, kai kuma ka ce babu. Ko kuma Allah ya tambaye ka, na ce yad, ka ce kuwa. Ni ban iya larabci ba ne ko ban san ma'anan kuwa ba da ban yi amfani da ita ba? Jama'a an fahimta? Musamman a cikin wannan wata na Ramadan da zaka samu mutane da yawa suna batar da waɗansu. Wanda wani bawan Allah da gaske na so ya shiryu ne, shi kawai yana buƙatar ya je Allah ya ce Annabi ya ce, ya kunna rediyo kuma kawai sai je faɗa hannun wani kasur gumin dan bid'a, kawai sai je tawargaza masa tunani, sai zo ya ruɗe. Saboda in aka tashi baka misali akan irin wannan, ana baka misali yanzu kwakwalwanka za ta canza, saboda ana magana kan Allah ne, kai kuma kana girmama ubangijin nan. Sai aka zo aka ce maka an ce Allah yana da hannu ka mai da shi mutum, an ce Allah yana da ido ka mai da, sai mutum ya fara tuna eh haka ne fa, saboda ya an sa shi yana tunani irin nasu, kuma ba irin nasu ya kamata ka tuna ba, tunanin waɗancan malamai na da su ya kamata ka yi tunani, su ba sa magana akan wannan abun kwata-kwata. Mu ne yanzu aka zo aka ruɗa mutane sai ana magana akai. Wannan magana tasu ita ta tsokano mu ma muke magana. Da bai kamata duk wannan bayanin ba buƙatar a yi shi, kawai a karanta a wuce kawai. Hannayen Allah a miƙe suke, a shimfiɗe suke, yana ciyarwa yanda yake so, ba sai ka tsaya kana wani ƙarin bayani ba. Amma waɗansu sun ɓata, dole mu gyara. Jama'a an fahimta? To Allah ya sa mu gane. To tambaya anan ita ce, me yasa Allah maɗaukin sarki wani lokaci ya ce yad guda ɗaya, wani lokaci ya ce yadan, wani lokaci ya ce aidi? Dalili a nan shine dukkansu suna nufin musanna ne. In aka je Allah ya ce yadullahi fawqa aidihim, hannun Allah, kaga nan ya faɗi guda ɗaya, to yana nufi hannu guda biyu ne, saboda Allah maɗaukin sarki ya tabbatar mana Alƙur'ani cewa hannunsa biyu ne.
Ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, me ya hana ka kai sujada ma abin da na halitta da hannuna guda biyu? Sannan ga wannan hadisin da muka karanta, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce a hannunsa guda biyu. Don haka hannayen Allah guda biyu ne. Amma da ya ce mana yadullahi, ya faɗa guda ɗaya. A larabci akan ɗauki wato abun da jam'i ne amma sai a bashi mufrad, musamman inda ya zama mufrad mudaf. Ya zama mufrad mudaf, to baya nufin ƙwaya ɗaya, a wani lokaci yakan zo yana nufin guda biyu ko sama da haka. Za mu zo mu karanta wata aya a nan gaba kaɗan. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fa ma ballaghta risalatahu. Da ya zama mufrad ne mudaf, to yana nufin jam'i ne. Fa ma ballaghta risalatihi, kamar da qira'ar abin nan, qira'ar Nafi take karantawa. Riwayan Warshi cewa ake yi fa ma ballaghta risalatihi, amma a riwayar Hafsu ana ce fa ma ballaghta risalatahu. To fasarar risalatahu ta Hafsu ita ce riwayan Warshu da yake ce risalatihi. Saboda haka jam'i ne, amma tunda an yi idafan mufrad, to bi ma'anar jam' ne. Jama'a, an gane wannan da kyau? Da Allah yake cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, yana nufi ni'amallahi, saboda jam'i ne, abubuwa da yawa. Ni'imar Allah akan mu ƙwaya ɗaya ne? Suna da yawa. Shi yasa ce la tuhsuha, ba za ku iya tara kididdigan su ba. Kaga suna da yawa kenan, amma sai ce ni'matallah. To in ka ji an kawo abu mufrad kuma aka yi idafansa, kamar yadda na ya ce yadullahi, ko a wani wuri ya ce yadullahi fawqa aydihim, to ana nufin yana nan, bai kore shi daga cikin musanna ne. Jama'a, an gane wannan? Sannan inda kuma ka je an kawo jam'i da Allah yake ce mimma amilat aidina, nan ma yana nan akan ma'anansa na wato musanna. Ko dai ka ce saboda dama akan kawo jam'i ana nufin tasniya. A larabci akwai wannan da Allah ya ce in tatuba ila Allah faqad sagat qulubu kuma. Qulub ai jam'i ne, ba musanna ba ne. Inda musanna sai a ce qalba kuma, amma sai aka ce qulubu. Qulubu kaga jam'i ne, kuma sai ya ce kuma, ku biyu, saboda an yi idafansa sai ya zama cewa don haka shi ma da ya ce min ma'amilat aidina, tunda an yi idafansa, to shi ma yana komawa akan musannansa ne. Jama'a, an gane? Kuma ai saboda aqallul jam'a a wurin da yawa daga cikin malamai in banda jumhur shine cewa yana fara daga biyu ne, ba daga uku ba. In an ce jam'i ana faɗan guda biyu shikenan. Don haka da ya ce min ma'amilat aidina, yana nufi abin nan, yana nufin hannaye guda biyu ne. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ce fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus. Idan mutum yana da ƴan uwa, ƴan uwan nawa? Daga biyu yayi sama ne ai. Fali ummihi sudus, to mahaifiyarsa tana da 1/6. Kaga ikhwa, an gane, bai ce fa in kana lahu akhawani ba, yana da ƴan uwa biyu, ya ce ikhwatun, kaga daga uku ya sama, amma tun daga biyu ne ya ce ikhwa. Don haka ana iya samun jam'i amma ma'anansa guda biyu. Don haka mimma amilat aidina yana nufin wato musanna ne, ba yana nufin jam'i ba. An fahimci wannan ko? Wannan kenan. Sannan kuma wannan a taƙaice abin da nake so in nuna mana shine a aƙidar mu ta Ahlus sunna wal jama'a shine ba kawai wannan ba, duk inda ka ji Allah maɗaukin sarki yayi magana akan siffarsa ko fi'iliya na yin aiki, kamar ka ji manzon Allah sassa ya ce Ubangiji yana saukowa zuwa saman duniya a cikin kowane dare saboda ya karɓi addu'ar bayi, ya biya bukatan masu buƙata. Sai mutum ya ce yana saukowa a cikin ina? Kaga wannan duk ya tsaya yana tunanin irin nasa saukan ne, ko yanda zai sauka in zai shiga rijiya, ko in zai sauka daga kan gadonsa. Yaushe zaka tuna wa Allah irin wannan? Ko ya ce maka Allah abun nan in ya sauka daren ina, daren wani gari? Duk ya aje inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah yana da ikon duk abin da yake so zai iya yi. To Allah zai iya yin abin da yafi ƙarfin tunaninka. Yanzu shedan, ka yarda da cewa shedan zai iya yin abu, wannan abun, amma baka yarda Allah zai iya ba. Yana gani Allah ba zai iya yin, ya zai iya sauka ba a daren nan, saboda yau muna dare, China kuma maiwa suna rana, Malaysia suna rana, ina ina suna rana, to a wani daren? Sai ce Allah ba zai yiwu yayi haka ba tun da dare sun bambanta. Amma ya yarda da cewa shedan inda zai iya zuwa yanzu ya sa ni in yi laifi shine shedan inda zai je ya sa mutumin China can ya yi laifi, shine zai je kuma shedan shi ɗaya ne fa, amma duk yana bin mutanen nan. Amma baka taba cewa kai, anya gaskiya ne akwai shedan? Ta ya za a iya bi mu duka kuma shi ƙwaya ɗaya ne? Kowa ba zai taɓa yin shakkan cewa shedan yana iya haka ba. Shedan ɗin da ya zo da kai, ya zo wurin ka ya sa ka kake wannan tawilin, shi zai iya sa wani a can yayi tawilin, shi zai sa wani a can yayi wannan tawilin. Ka yarda da cewa shedan ya iya haka har ya sa ka kake yi, amma baka yarda Allah zai iya ba. Haba jama'a, abu ne simple arithmetic.
Amma sai wanda Allah ya sa ya gane. Allah ka ganar da mu. Wannan ita ce fa'idan da ya kamata mu yi tambihi a kanta a cikin wannan aya. Ayoyin da suke gaba, walau anna ahlal kitabi amanu wattaqau, ina ma da a ce ahlul kitab, Yahudu da Nasara, da a ce sun yi imani kuma sun yi taqwa, lakafarna anhum sayyi'atihim, ai da mun gafarta musu, da mun kankare musu zunubansu, wala adkhalnahum jannatin na'im, kuma da mun shigar da su aljannatai na ni'ima. Walau annahum aqamu tawrata wal injil, kuma da a ce su sun tsaida at-taura da injila, bi ma'ana aqamuha, bi ma'ana amilu bima fiha wa tabbaqu ahkamaha, da sun yi aiki da abin da yake cikinta da shari'anta na cikin attaura da injila, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da abin da aka saukar musu daga ubangijinsu shine alqur'ani, la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, da sun ci arzikin Allah daga sama da ƙasa, da Allah buɗe musu kofan sama da ƙasa sun ci arziki. Minhum ummatun muqtasida, daga cikin su akwai mutane waɗanda suke yan tsaka-tsaki, waɗanda suka tsaya akan daidai. Minhum ummatun mu'tadila mustaqimatun alal haqq wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun. Amma sai dai da yawa daga cikin su tir da abin da suke aikatawa, abin da suke aikatawa yayi muni. Nan Allah yana gama na cewa duk da abubuwan da aka yi ta faɗa na ahlul kitab ɗin nan, wannan laifuffukan da suka riƙa yin da abin da Allah ya musu, Allah ya sa wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazira wa abada taghut, Allah ya kama su ya halaka su, suka zama fasikai, suka zama kafirai, suka zama kaza da kaza. Allah ya ce inda a ce sun yi imani sun yi takawa, da ba haka Allah ya musu ba, da Allah ba zai bar su haka kawai ba ma a ce babu azaba, a'a, da rahama ma za ta zo. Walau anna ahlal kitabi amanu wattaqaw lakaffarna anhum sayyi'atihim, da duk laifukan su sai mu yafe musu. Duk wanda ya imani kuma ya aiki nagari, Allah zai yafe masa laifinsa. Saboda dukkanmu masu laifi ne a duniyan nan, amma imani da aiki nagari shi zai sa a gafarta maka laifukanka. Allah ka gafarta mana. Saboda imani da aiki nagari shi zai sa ka aikata ayyuka nagari. Wannan ayyuka nagarin, innal hasanatu yudhibna sayyi'at, su za su sa waɗancan munanan su tafi. Sannan ai imaninka da ayyukanka nagari su za su sa har ka ji cewa in ka aikata laifi sai ka tuba zuwa ga Allah. Walladheena idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, sai mutum ya tuba. An fahimta ko? Wala adkhalnahum jannatin na'im, kuma da sai mun shigar da su cikin aljannatai na ni'ima, da sai sun huta. A duniya za a ba su abun daɗi, kuma a lahira ma a ba su mafificin wato ni'ima. Walau annahum aqamu tawrata wal injil, kuma da a ce sun tsaida at-taura da injila suka yi aiki da su, littattafan da aka saukar musu nan, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da a ce tun da sun yi imani da Annabi Musa sun yi aiki da littafinsa, sun yi imani da Annabi Isa sun yi aiki da littafinsa, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da su waɗanda suka zo a yanzu abin da Allah ya saukar ma manzon Allah sallallahu zuwa gare su sun yi imani da shi, la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, da sun riƙa samun arziki na sama da ƙasa, bi ma'ana la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Wannan kuma ba su kaɗai ba, koma waye ne. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Allah ya ce mu ma sauran mutane inda za mu yi imani mu yi takawa, da Allah zai buɗe mana albarkatun sama da ƙasa. Albarkatun sama sai a rinka yin ruwa mai albarka ya sauko, da sauran arzikin da suke sa ake samu daga sama. Duk abubuwa na sinadari da ake samu na energy da ake iya samu ta sama, da mutane duk sai su samu cikin sauƙi. Ai energy da ake samu daga sama yana da yawa, ba kawai banda ruwa, akwai solar energy, akwai sauran duk abin da ake samu na arziki wanda ɗan adam zai amfana da shi. Duk Allah da sai ya buɗe mana na sama, sai zama kowa zai ci amfanin shi. Wal ard, da kuma albarkatun ƙasa, da wanda za a tona, da wanda za a shuka ya tsiro, da sauran abin da za a ɗiba a ƙasa. Minhum ummatun muqtasida, su Ahlul kitabi daga cikin su akwai mutane yan tsaka tsakiya, akwai mutane wanda suka yi imani suka tsaya a tsaka tsakiya, suka tsaya a daidai adalci. Amma wa kathirun minhum sa'a ma ya'lamun, sa'a ma ya'malun, sai dai da yawa daga cikin su matsiyata ne, da yawa daga cikin su sun kangare, da yawa daga cikin su aikin su mai muni ne. An fahimta ko? Imamu Ibnu Kathir ya faɗi wata latifa mai kyau a nan, Allah ya masa rahama, yake cewa yana daga cikin albarkar darajar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fifita ta akan sauran al'ummar musabiqa. Yace Ahlul kitabi duk da darajar su nan fa, iya ƙarshen kololuwan da suke iya kaiwa shine su zama minhum ummatun muqtasida, sai dai su kai su zama wa minhum muqtasid. Amma mu a cikin al'ummar manzon Allah san akwai wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah. Allah ya ce bayan waɗancan sun wuce, thumma awrathnal kitaba alladhina istafaina min ibadina, Sai Allah ya gadar da littafin Alƙur'ani ga mutanen da ya zaɓa na musamman, su ne ummatu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce faminhum zalimun li nafsihi, daga cikin al'umma manzon Allah san akwai masu laifi, akwai masu cutar kansu. Yan khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a kenan, sun aikata aiki mai kyau kuma sun yi laifi. A yawa yawan mu duk haka ne, mun ɗan yi ɗan sallah bai cika cokali ba, amma mun aikata laifi. Mun yi azumi bai kai ya kawo ba, kuma ga laifuffuka. Duk gaɓoɓinmu muna saɓa wa Allah. Ga kuma ga ayyukan alheri muna so, muna son Allah, muna son manzon Allah, muna aikata ayyuka na farilla, amma kuma ana samu kuma muna tsiya. Shine wa minhum zalimun li nafsi, fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid. Daga cikin mu yawa wancan wanda laifuffukansa sun fi ma aikin alherin sa yawa kenan, shine zalimun li nafsi, laifuffukan ma sun fi yawa. Wa minhum muqtasid, daga ciki akwai dan tsaka tsakiya, shine wanda shi kuma ya zo wato da laifuffuka da kuma abubuwan ladan duka iri ɗaya. Akwai ƙoƙari kuma akwai tsiya. Musamman yanzu mutane ana cikin wata Ramadanan nan akwai ƙoƙari sosai. Azumin wata Ramadana yana zuwa sai rufe shafin kawai, sai a koma ruwa. To ya aikata ayyukan alheri kuma ya aikata ayyukan laifuffuka. Shine wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah. Allah ce daga ciki kuma akwai yan gabadai gabadai, akwai yan first class, akwai wanda su kullum sai dai su ta gaggawa akan aikin alheri. In kaga an samu wani abu a wurin su sai dai kuskure, amma da gangan ba za su saba wa Allah ba, sai dai kuskure na dan adam wanda ba a rasawa. Akwai ƙoƙari kullum ayyuka ne na alheri. Wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah, da izinin Allah Allah ya daga suka samu wannan. Allah ce zalika huwal fadlul kabir, wannan shine falala mai girma mutum ya kamo wannan, ya kawo wannan matsayi. Sai Allah ya ce jannatu adnin yadkhulunaha, aljannatai ta dawwama ta zaman dindindin, dukkan su kashe ukun za su shiga ciki. Shine yadkhulunaha tajri min tahtiha al-anhar. Jannatu adnin yadkhulunaha tajri min tahtiha al-anhar yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir. Ibn Kathir ya ce kullu ha'ula'il asnafi thalatha kulluhum yadkhuluna aljanna walillahi alhamd. Yace waɗannan guda ukun da kaji an faɗa na al'umma manzon Allah sun duka za su shiga aljanna. Yace amma suna su kashi biyu ne kadai, minhum ummatun muqtasida, akwai yan tsaka tsakiya babu yan first class, wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun, sai yan iskan cikin su. Amma mu Allah ya raba mu kashi uku ne. Sannan sai kashi na ƙarshe kuma shine wallazina kafaru, sai 'yan ƙarshe su ne wanda suka kafurta. An gane ko? Lahum naru jahannama la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kulla kafur. Kaga al'umma manzon Allah sam kashi huɗu ne, kashi ɗaya ne za su shiga wuta, su ne kafiran cikin su. Amma sauran kashi uku dukka 'yan aljanna ne gaba ɗayan su, inda musulmai ne masu imani. Sai dai ya za a shiga? Kamar yadda na sha faɗa, akwai 'yan sabiqun bil khairat wanda za su shiga aljanna. Akwai waɗanda in sun zo shiga aljanna ma babu hisabi kwata-kwata. In an je tashin kiyama ana yi wa mutane tambayoyi, sai a ce ku je gefe ku jira, in an gama za mu kira ku. Sai su je suna hutawa, ana gamawa sai a ce su zo su tafi aljanna, kuma su ne a gaban an zo tafiya. Wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah, ana ya kamata ka tsaya. Kashi na biyu su ne wa minhum muktasid, yan tsaka tsakiya kenan. Su ne wanda za a je a yi ta musu bincike, a yi ta bincike, sai a samu cewa ya sha. Shine fa amma man thaqulat mawazinuhu kenan, fa huwa fi 'ishatin radiya. An je an auna ga laifuffukan suna nan ana aunawa yana bari, da aka kawo ayyukan ladan aka dora sai suka ja kilo, sai a ce sai aljanna. Wa'annan kashi biyun duka za su tafi aljanna da DE, direct entry za su wuce. Sai kashi na ƙarshe wa minhum fa minhum zalimun li nafsi, sai 'yan matsiyatan na cikinmu. Allah ka tsare mu. Ya aikin laifin ya fi yawa, amma akwai imani fa, akwai aƙida. Abubuwan da muka faɗa ɗazu nan ya yarda da su, ba wasa akan aƙida, no compromise akan aƙida. Ya tsaya akan ba shirka kuma ba bid'a, amma akwai tsiya. In an sha ruwa zai je taɓa tsiya.
In an yi waye zai yi kaza, in an yi waye baki ba a kare ba, akwai ashar, akwai waye harshe, wane ne hannu za a ɗan yi sata, za a ɗan taɓa waye, ana ɗan taɓa irin waɗancan, amma akwai imani baya wasa da wannan. To irin waɗannan za su kasu kashi biyu, akwai wanda za su kasu kashi uku. Akwai wanda in Allah ya ga dama to sai sun je sun yi remedial a wuta, ba za su wuce direct. Su ne waɗanda Allah bai ga dama ya yafe musu, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yaghfiru ma duna zalika, sai ya ce me? In aka zo Allah zai zaɓi wanda yake so ne, wanda Allah bai ga dama ba zai wuce ba. Sai a ce je ka wuta, sai mutum ya je wuta, sai a ƙona wannan abun tukunna, sai ya zama mai tsarki, sai a ciro shi, sai a kawo shi aljanna. Ya sha, amma ai ya sha da ƙyar ne ga fatan. Ai kar ka yi fatan wannan ko kaɗan, kar ka yi fatan ka shiga wuta ko da na gwargwadon zarra ne. Sannan mutum na biyu su ne wanda su kuma an je sai Allah ba zai ce a ce su je wuta kuma ba zai ce su je aljanna ba, ya ce ku je can ku jira akan tudu. Wa alal arafi rijal wa bainahuma hijab. Sai a ja dora su a can su yi ta dadewa kullum kwaɗayi, suna ta kallon yan aljanna, ba su su ga yan wuta, sai a karkata kan dole su gani. Suna ta Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. In sun ga yan wuta su tsine musu, Allah anatullahi alal kafirin, su tsine musu. To in suka zo kuma daga baya sai Allah ce udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanun, sai a ce shiga aljanna. To gara gara waɗannan. Daga cikin su kuma akwai wanda shi kuma zai zo gaban Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana cikin Musa, yana daga cikin hadisin da yafi kowanne faranta wa musulmi rai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar kiyama Allah zai sa a zo da wani bawan Allah mai yawan laifi da yawa, amma Allah ya sa ya shiga cikin liman ya sha'u. Ana zuwa sai a kawo abubuwan aikinsa. Manzo Allah sai ce takaddu ne za a kawo, mala'iku sun cika sun yi rubutu tun daga farkon harafi har zuwa full stop na ƙarshe, duka laifuffuka ne. Kuma girman kowace takarda daga cikinsu maddal basar, iya inda idonka zai iya gani ne. Ya ce kuma duka laifi ne daga farko har ƙarshe, kuma fefofin guda 99. Saka za zo a karanta, karanta da kanka, yana karantawa, shi kan ya san kawai yau kawai ya tafi kawai shi kan. Haka za a yi ta yi, sai a yi ta ɗora su kawai su ja kilo. Sai Allah ce hal indaka min hasana, kana da wani abin kirki? Ya ce wallahi bai da komi. Ya yi tunaninsa duka, ya tuna da wani abu ya ga babu. Sai Allah ce kalla inna laka indana la hasana. Allah ce akwai wani abun da kake da shi ka manta ne. Sai a zo da bitaka, sai a zo masa da aidikar ƙwaya ɗaya, a gabanta an rubuta la ilaha illallah, a bayanta an rubuta Muhammadu Rasulullah. Ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, ba shirka ba bid'a, amma akwai tsiya. Sai a kawo wannan, sai Allah ce ni a wurina ba a zalunci, wannan abin da kake ganin bari ka ga nauyinsa. Ana ɗorawa manzon Allah sai ya ce duk sai ya cinye wancan, sai ya ja kilo. Sai Allah ya ce je ka aljanna. Irin waɗannan su ne wanda manzon Allah sai sana yake ce Allah zai kira mutum ya yi magana da shi, Allah ya ce masa kai ne kai kaza, ya ce ni ne, kai ne kai kaza, ya ce ni ne, duka a gaya masa ya ce ya yarda. Sai Allah ce a duniya na rufa maka asiri, a nan ma na rufa maka asiri, mutane ba su sani ba, lallaba ka je aljanna. Akwai wanda Allah zai musu wannan, to amma ba garanti ba ne, ba kowa ba ne. To su ne wa minhum zalimun fa minhum zalimun li nafsi. Amma dai al'umman manzon Allah sai watan wata rana zai zama ba ko ɗaya daga cikin su a cikin wuta, matuƙar yana cikin wannan classes ɗin guda uku. Matukar ya mutu da musulunci da imani, wallahi sai ya shiga aljanna. Babu wani mutumin da za a bari a cikin wuta in dai ya ce la ilaha illallahu khalisan min qalbihi, da gaske a cikin ransa da imani ya mutu, wallahi sai ya shiga aljanna duk yanda za a yi. Wannan ita ce rahamar Allah gare mu. Shi yasa kar ka yi wasa da wannan damar. Kar ka yi wasa da wannan damar. Yanzu abin da nake so in tambaye ku shine, ko da a ce abubuwan da yanzu muke faɗa, abin da muka ji wurin malamai na sunna suke faɗa, mu ba malamai ba ne, mu almajirai ne, buƙatar mu ita ce da mu da almajirai ƴan uwanmu mu samu mu tsira abin da muka ji wajen malamai suke faɗa masu son alheri. Abin da duka ji malaman sunna suna ce kaza ba kyau ko kaza na Allah sun yarda sun tabbatar masa da shi, wasu kuma sun ce a'a akwai kyau kana iya yi. To wanda ya kamata ka zama Wanne ya kamata ka zaɓa ka zama at the safer side? Shine ka tsaya wanda suka ce ba kyau ɗin nan, kaza shirka, kaza shirka, kaza bid'a, gara nasu ka tsaya baka yi ba, ka je wajen Allah dama baka yi ba ballantana. In ma waɗancan nasu da kyau ya zama, an fahimta? Idan waɗannan su suka ci baka da matsala, in ma waɗancan ne suka ci baka da matsala saboda dama baka yi ba. Amma in ka yin waɗancan suka ci shine ka ci, amma in waɗannan kuma suka zama sun ci ba to baka to za ka samu matsala. Amma in ya zama kwata-kwata ma baka yi ba, baka yi shirka ba kuma baka yi bid'a ba, shikenan in ka je sai a samu dama an ce ba shirka, kuma sai aka samu Ahlus sunna su ne akan daidai. Duk abin da ake ce shirka na ya tabbata da gaske ashe shirka ne. Amma wasu suna ce maka ba wani abu, kawai ka yi abin da kake so. Allah ya samu gane. Ubangiji madaukakin sarki ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس.
Na'am.
إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Ya ayyuhar rasulu, ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da aka saukar maka daga wurin Ubangijinka. Wa in lam taf'al, idan kuma ka ki baka yi haka ba, fa ma ballagta risalata, to baka isar da saƙon Allah ba. Wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai kare ka daga sharrin mutane. Inna Allah la yahdi al kafirin, lalle Allah baya shiryar da mutane kafirai. Allah yana kiran manzonsa da cewa ya cika mission ɗin da aka aiko shi da shi. Wa innahu la rasulullahi haqqan, lalle shi manzon Allah ne, tunda Allah ya ce masa ka cika aikan da na aiko ka da shi. Balligh ma unzila ilayka min rabbik, bima'ana balligh alwahya alladhi uhiya ilayka min rabbik, duk abin da aka maka wahayi kar ka ɓoye wani abu, ka isar. Wa in lam taf'al, bima wa in katamta shay'an minhu, in ka ɓoye wani abu daga cikin wahayin da aka maka, au kasarta an tabligh, ko kuma ka tsaya ka kika, ko kuma ka tsaya ka yi lakolo ko baka isar da shi ba, fa ma ballagta risalata, to baka isar da amanan nan ba. To manzon Allah sai yayi aiki da wannan abin da Allah ya ga masa, lalle yayi aiki da shi. Qama bihi haqqal qiyam, adda al amana wa nasaha al umma wa ballagha risala wa jahada fillahi haqqa jihadi. Kuma wallahi duk duniya ba wanda ya taba cika umarnin da Allah ya aiko shi da shi cikakken cikawa kamar Muhammadu Rasulullah. Nahnu kulluna shuhada'u ala hadha, dukkan mu mun shaida cewa wallahi manzon Allah ya cika aikin Allah. Kuma wannan aya da Allah ya ce wa illam taf'al fa ma ballagta risalata ba za ta yi aiki akan manzon Allah ba sai lalle manzon Allah ya cika. Kafin ya bar duniya sai da ya tara duk mutanen da suke tare da shi, ya ce ala hal ballaghtu, ya ce na isar. Suka ce wallahi mun yadda ka isar. Ya ce Allahumma fashhad, Allah ka zama shaida. Kuma Allah ya shaida cewa lalle manzon Allah ya cika. Saboda albarkacin shiriyarsa da wannan tsayawa da yi da wannan amana ya sa dukkanmu muke cin moriyar musulunci. Yau inda ba don shi ba wallahi da dukkanmu arna ne. Wallahi muna cin albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka ya tsaya ya sadaukar da rayuwarsa, ya je kai kansa inda yake da haɗari da za a iya kashe shi, ya haƙura ya ji yunwa, ya haƙura a zage shi, ya bar mutuncinsa a ci mutuncinsa, duk saboda mu samu wannan addini. Wallahi manzon Allah ya cika amana. Allah ka saka masa da alheri mafificin sakayyan da kai wa kowane annabi akan al'ummarsa. Wallahu ya'simuka minan nas, ya ce Allah zai kare ka duk wani sharri wanda za su hana ka ka isar da wannan sako. Wallahu ya'simuka minan nas, ai wallahu yahfazuk, wallahu yahmik, Allah zai tsare ka, zai kare ka. Duk wani da zai ci da wani kaidi a kansa zai koma, ba zai koma zuwa gare ka ba. Kuma haka manzon Allah san ya rayu, an yi kaidin, an buga, an rawa, an yi duk yanda za a yi akan a hana, amma wallahi sai da manzon Allah sai ya cika wannan saƙon. Wallahu asamahu, Allah ya tsare shi minan nas, ai min kaidil ka'idin, daga kaidin duk masu kaidi. An shirya za a kashe shi tun a Makka, a yo hayan assassins su za su kashe shi, Allah ya sa ya zulle ta nan ba za su gan shi ba. A turo mutane su zo su bi shi, a ce wanted dead or alive. A zo har jikin kogon a tsaya, manzon Allah yana ciki amma ba za a gan shi ba. Yahudawa ya zo ya yi fama da su, su zo su shirya A sa guba a cikin abinci, a sa masa poison don ya ci ya mutu. A je a sa mutum ya hau sama ana mitin don a turo dutse a kansa ya faɗi a kansa ya mutu. A shirya abu akan hanya don ya yi accident. An yi duk wannan, wallahi an buga an rawa. Amma wallahi tallahi manzon Allah a ɗakinsa ya cika, sallallahu alaihi wasallam. A jikin matarsa mafi soyuwa gare shi, a jingine a jikin ƙirjin matarsa, ƙarshen nutsuwa kenan kafin ya ce la ilaha illallah ya cika. Duk kaidin da suka yi bai kama shi ba. Wallahu ya asimuka minan nas. Ai ƙarshen cika shine Allah ya sa a gama duniya kowa ya gama shirya sharrinsa, amma ka zo ƙarshen nutsuwa shine kana jingine a jikin matarka kuma ka cika a hannunta. Ai manzon Allah sai ya gama gata, Allah ya cika masa. Wallahu ya asimuka minan nas. Matar da ya fi so a duniya, kuma inda hankalinsa ya fi kwanciya lokacin da yake cikin jinya, bayi da lafiya, yana ce aina ana gadan, gobe ina nake? Yana to ya tuna a zo ranar da za a ce gobe kana, in an ce Aisha sai ya shiru, in an ce wance sai ce sun aina, sai ina, a ce sai wance, ce to sun aina, sai ina, sai an ce sun Aisha sai ya shiru. In ya zo ya ce ina nake gobe, aka ce Aisha, sai ya shiru. Alhamdulillah. Ya je ɗakinta kuma ta ce manzon Allah sam ya cika a ɗakina kuma a daidai ranar kwanana kuma akan kirjina ya cika, sallallahu alaihi wasallam. Ai ƙarshen nutsuwa kenan. Kuma yana murmushi ya cika, sallallahu alaihi wasallam. Ba yana kuka ba, ba yana baƙin ciki ba. Damuwarsa ita ce ummati ummati, yaya al'umma ta za su kasance, ba shi kansa ba. Wannan ya cika amana. Duk duniya ba wani ɗan taliki da ya tsaya wa ɗan adam, ya yi wa ɗan adam hidima, ya sadaukar da rayuwarsa wallahi kamar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa Allah kuma ya ce zai kare shi. To kai ma in ka tsaya akan aikin Allah, wallahi Allah zai kare ka. Kuma kare manzon Allah sallallahu shine kare wannan risalar. Allah zai iya sa a gangan jiki a taɓa mutum, amma abun da yake kai na gaskiya ita ba za ta gushe ba. Shine asalin isma. Saboda in haka ne ai Allah ya kare annabawa da yawa. Waɗansu annabawan kuma Allah yana gani an kashe su, amma hasken su ya dishe. Annabi Yahaya an kashe shi, hasken sa ya dishe. Babansa Annabi Zakariya an kashe shi, hasken sa ya dishe. Saƙon yana nan kuma Allah ya kare shi, saboda saƙon abin da ya zo yi din sai da ya cimma. Kuma dama maganar ita ce mutum ya samu dama ya cika saƙon ko bai cika ba, ko da shi ya mutu. Dama ko baka mutu ta wannan hanyar ba, dama dole zaka mutu ai. Shi yasa Allah yake ce akan Annabi sallallahu afa in mata au qutila. Yanzu manzon Allah sam don ya mutu shi da kansa ko an kashe shi, kaga zai iya yiwa ɗayan biyun kenan, amma saƙon ba zai mutu ba. Shine asalin ma'anan wallahu ya asimuka minan nas. Gashi kuma Allah ya kawo isma, wannan risalar tana nan har yanzu baqiyatun ila yawmil qiyama. Babu wani addini da yake da tabbas a duniya kamar addinin musulunci. Tun da aka fara shi gaba yake, bai taɓa yin baya ba har yau. Kowane addini a duniya baya yake yi bisa statistic ɗin duniya. Kowane addini yanzu a duniya wallahi yana declining ne, sai musulunci ne yake hauhawa, yana cinye garuruwa ba tare da yaƙi ba, ba tare da takobi ba. Suna kawo takobi suna yaƙan musulmi, musuluncin kuma yana cinye garuruwansu. Duk yana cikin wallahu ya asimuka minan nas inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Allah rama kama.
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين.
Na'am. Qul ya ahlal kitabi lastum ala shay, kace da su ya kuma abota littafi ba za ku zama akan komai ba, ai lastum ala shay'in min hadhiddin, ba kwa da komai na rabon addini ko wani abun kirki, hatta tuqimu taura, ai hatta ta'malu bima fi taura, har sai kun tsaida a taura kun yi aiki da shi, wal injil da aljila ma wa ma unzila ilaykum min rabbikum, da abun da aka saukar muku daga Ubangijinku, kamar yadda Allah ya faɗa a baya ɗin nan. An gane ko? Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra, abin da aka saukar maka zai karawa da yawa daga cikin su shishigi ne da wuce gona da iri da kafirci. Fala ta asa alal qawmil kafirin, kar kai bakin ciki, ai fala ya'khudhuka asaf, kada bakin ciki ya dame ka akan waɗannan mutane kafirai. Me Allah ya ce a gaba?
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wal ladhina hadu, da waɗanda suka bi addinin Yahudanci, wasabi'una, da sabi'awa. Sabi'awa kawai in fassara shi in ce da maguzawa, wan nasara, da masu addinin nasara wanda suka bi addinin annabi, suka bi addinin kiristanci kenan. Man amana billahi wal yawmil akhir, dukkan su wanda ya tattaru ya dawo yayi imani da Allah da ranar kiyama, wa amila salihan, kuma ya aikata aiki nagari, fala khawfun alaihim, to waɗannan babu tsoro a gare su, wala hum yahzanun, kuma ba sa da bakin ciki. Allah ya tara mana duk bayan ya faɗa mana abin da Ahlul kitabi suka yi da sauransu. Ga mu kuma masu imani, qul ya Ahlul kitabi hal tanqimuna minna illa an amanna, kaga akwai masu imani. Sannan an yi magana akan munafukai, sannan da waɗanda ma ba a faɗe su ba, su ne as-sabi'un, waɗanda duk suka ƙi karɓan kowanne. To Allah ya tattara su gaba ɗaya, ce duk wanda ya imani ya tsaya akan musulunci, to lallai Allah maɗaukin sarki zai karɓi abin nan, zai karɓi aikinsa, kuma Allah zai yafe masa laifukansa, kuma zai shiga aljanna. Kenan musulunci ba a bar shi sai wa ma'abota cikin musulunci na yanzu ba, ana gayyatar duk wanda yake so ya shiga, da kiristoci da Yahudawa da sabi'awa. As-sabi'un akwai maganganu na malamai, wasu suka ce ta'ifatun ne minal yahud, wasu suka ce firqatun ne minal nasara, wasu suka ce firqatun ne minal majus. Amma zancen da ya fi rinjaye, as-sabi'un an ciro shi ne daga as-sabi'u, min saba'ar rajulu yasba'u idza mala wa zaga ani sawab. Idan mutum ya karkace sai a ce sabi'un. To as-sabi'una shine al-ma'iluna za'ighuna an tariqis sawab, wanda suka sake hanya, su ne wanda suka tsaya albaquna ala asli fitratihim, wanda suka ƙi su yi imani, su kuma ba sa addini ko ɗaya. Su ne da Hausa muke ce musu mene, maguzawa ko arna kenan, wanda ba su bi addinin komi ba. To ko su, ko wanda suka bi addinin Kirista, ko wanda suka bi addinin Yahudanci, dukkan su in ka tara su in suka yi imani, to Allah zai karɓi tubansu. Abun tambaya a nan shine, me yasa Allah ya ce wasabi'una bayan ya ce innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara? Kaga ya ce inna, duk ya kamata ya zama ismu inna ne, wanda kuma ya kamata ya zama mansub ne. Me yasa ya ce wasabi'una bai ce wasabi'ina ba, tunda ba khabaru inna ba ne? Zancen da yafi ƙarfi shine maganar da Sibawaihi ya ce wannan wasabi'una ɗin nan mubtada ne, shi yasa ya zama marfu taqdiruhu, ay kuma khabar ɗinsa mahzuf ne, bi ma'ana wasabi'una kadhalika. An gane ko? Yace takadirinsa shine innal ladhina amanu wal ladhina hadu man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna was-sabiquna kadhalika. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.